Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Honorable Alhassan Ado Doguwa ya nemi ɗaukar matakin gaggawa a majalisa saboda matsalar tsaro da ya ce ya yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Zaman da majalisar wakilai ta yi kan tsaro ya ɗauki zafi a lokacin da Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada daga jihar Kano, ya yi magana. Yayin muhawarar da aka yi, Honorable Ado Doguwa ya buƙaci a dakatar da ayyukan majalisar na yau da kullum. Rahoton Premium Times ta ce Honorable Doguwa ya nemi a ayyana dokar ta ɓace domin bawa batun tsaro muhimmanci. Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa lamuran tsaro sun kai wani mataki mai tayar da hankali, inda ya ce, "Shugaba, za mu yi ayyana dokar ta ɓace akan a majalisa, a rufe majalisa baki. Wace irin doka muka yi alhali ana zubar da jini a ƙasar, jama'a suna ta kuka?" Ya da cewa al'umman da suke wakilta suna cikin mawuyacin hali, kuma majalisar ba za ta ci gaba da zama ba tamkar babu komai. Doguwa ya bayyana cewa an rusa kauyuka da dama man arewacin Najeriya da ta hanyar hare-hare. Ya kara da cewa manoma ba su iya zuwa gonaki, kuma 'yan kasuwa ba su iya zuwa kasuwa cikin kwanciyar hankali. Doguwa ya buƙaci majalisar da dakatar da ayyuka ta mayar da hankali kan ɗaukar matakai na musamman. Ya nemi ƙarin haɗin kai da al'ummomi yankuna ta hanyar tallafawa ƙungiyoyin sa kai da sake tsara su domin ƙarfafa tsaron ƙasar. Ya ba da misali ziyarar da suka kai jihar Kebbi tare da shugaban majalisa, inda ya ce ya ga gwamnoni a cikin tsananin damuwa. "Na ga gwamna yana cikin kukan zuci." Ya jaddada cewa matsalar tsaro tana tasiri kai tsaye a rayuwar jama'a, manoma, 'yan kasuwa da masu ibada. Mataimakin shugaban majalisa Benjamin Kalu ya ce duk da cewa matsalar ta yi tsanani, rufe majalisar ba mafita ba ne. Rahoton ta Vanguard ya ce, "Mu ne 'yan Najeriya suke zubawa ido, ba za mu rufe majalisa ba, za mu tsaya ne mu nemi mafita tare." To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.